Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mu na labaranmu na yau da kullum, inda muke kawo muku muhimman labarai da ke faruwa a ƙasar mu da ma duniya baki ɗaya. A yau muna labari mai ɗaukar hankali daga Niger Delta, inda tsohon jagoran yankin Asari Dokubo ya shiga cikin wani yanayi da ya ɗauki hankalin mutane da yawa. A cikin wani bidiyo da ya yi wadda ta yaɗu a cikin kafafen sada zumunta, an ga tsohon jagoran Niger Delta, Asari Dokubo, yana bayar da abin sha ga wasu matasa. Wannan bidiyo ya tayar da cece-kuce, inda mutane ke tambayar me Asari ke rabawa, kuma me yasa ake yin haka. Wasu mutane suna ganin wannan yunƙuri ne na Asari Dokubo na samun goyon bayan matasa, musamman duba da irin tasirin da yake da shi a yankin Niger Delta. A halin da ake ciki, ana muhawara game da wannan lamari, yayin da wasu ke nuna damuwa kan irin abin da yake bayarwa. Ko da yake, wasu na ganin hakan wata hanyar taimakon matasa ce, amma tambayar ita ce, ko hakan na da amfani ga lafiyar su? Wannan ba shi ne karo na farko da Asari Dokubo ke fitowa da wani abu mai maɗaukar hankali ba, kuma har yanzu bai fitar da cikakken bayani kan abin da yake rabawa ga matasan ba. Sai dai, matasa da ke yankin sun nuna farin cikinsu, suna cewa suna amfana da wasu ayyukan alheri da Asari ke yi. Tabbas wannan bidiyo ya tada tambayoyi da yawa, kuma mutane suna ci gaba da bibiyar wannan labari domin ganin ko menene dalilin wannan abun. Kasance da mu a labaranmu na yau da kullum, domin za mu ci gaba da bibiyar wannan batu don kawo muku ƙarin bayani. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa don samun sabbin labarai.